Hikayar wani attajiri da bawan sarki. Wannan hikaya an ciro ta ne daga littafin Kalila wa Dimma, wani daɗaɗɗen kundin labaru masu faɗakarwa wanda masani Bibdai ya rubuta tun a zamanin mulkin Annabi Zulƙarnaini. Hikayar ta fara da cewa a wani gari mai suna Baudamana an yi wani attajiri mai kyauta, babbar sana'arsa ita ce fatauci, inda yake siyan kayayyaki daga gari zuwa gari. Sarkin wannan gari na Baudamana inda attajiri yake yana sane da ayyukan karamci da wannan attajiri ke yi ga jama'a, don haka ma ya janyo shi a jiki tare da naɗa shi a matsayin galadima a fadarsa. Wannan attajiri ya kasance mai yalwar hannu, kyautarsa ta game sarakuna da talakawa, idan ya so yana iya sanyawa a tara masa talakawa ya yi ta raba musu dukiya, idan kuma ya so yana iya gayyatar manyan attajirai da sarakuna walima tare da gwangwaje su da kyaututtuka. Ran nan bikin 'yarsa ya taso, sai attajiri ya gayyaci sarkin garin da wasu manyan mutane walima a gidansa kamar yadda ya saba. Wuri ya yi wuri, manyan baƙi duk sun zazzauna a kan kujerun alfarma da aka tanadar musu. Sai kwatsam attajiri ya hango wani bawan sarki a kan wata kujera wadda aka tanadar wa manyan mutane ya harɗe yana shan ƙanshi abinsa. Wannan abu sai ya baƙanta masa zuciya, tun daga nesa ya daka masa tsawa sannan ya umarci askarawansa su yi waje da shi. Aka yi taro lafiya aka gama, ashe bawan nan na sarki ya yi matuƙar kufula da cin mutuncin da attajiri ya yi masa. Duk da shi ma ya san ya yi kuskure, a ranar da abin ya faru bai iya bacci ba, yana ta ƙulla makircin da zai yi don ɗaukan fansa a kan attajiri. Sai bawan ya fara rayawa a ransa, idan da zan san hanyar da zan bi don sarki ya wulaƙanta tajirin nan, da na ɗauki fansata. To amma ta yaya ƙasƙantaccen mutum irina zai iya ɗaukan fansa a kan mutum mai daraja irinsa? A ƙarshe dai wata dabara ta faɗo masa a rai. Bayan 'yan wasu kwanaki, wannan bawa ya shiga ɗakin sarki shara da sanyin safiya. A lokacin sarki na kan gadonsa yana bacci, amma da alamun baccin da sarki yake yi ba mai nauyi ba ne. Da bawan nan ya gane haka sai kuwa ya fara maganganu ƙasa-ƙasa shi kaɗai yana cewa, duniya da abin mamaki take, yanzu a ce har attajirin bafatake ya sami sukunin rungumar matar sarki, o oho! Carab kuwa sai a kunnen sarki ya yi firgigit ya farka, da yake mutum ne shi mai kishi, ya kalli bawan nan nasa fuskarsa a murtuƙe ya ce, da gaske kake, ka taɓa ganin attajiri ya rungumi matata? Bawa ya duƙa gaban sarki ya ce, ya shugabana, kwana biyu ba na samun yin bacci, yanzu ma gyangyaɗi ke ɗiba ta. Idan ka ji na faɗi wata magana da bata gamsar da kai ba ka yafe ni. Shikenan sarki bai sake cewa da bawa uffam ba, sai dai tunanuka da suka yawaita zagaya masa a zuciya. Wannan bawan nawa ba shi da shamaki a gidan nan, shi ma wannan attajirin haka, wataƙila akwai abin da bawan nawa ya hango yake tsoron faɗa mini. Daga nan fa sarki sai ya cika da kishi ya fara yanke alaƙoƙinsa da attajirin nan. Kana ma ya ce da dakarunsa kada su ƙara barin attajiri ya shigo masa gida. Duk abin da ake attajiri bai sani ba. Wata rana ya yi niyyar zuwa kawo wa sarki wata kyauta bayan ya dawo daga fataucinsa. Da ya zo shiga sai masu jiran ƙofa suka ce sam ba zai shiga ba, suka sanar masa cewa sarki ya hana su yin haka gare shi. Wannan abu ya yi matuƙar girgiza attajiri, sai ya shiga ƙoƙonton dalilin da ya sa sarki ya ɗauki wannan hukunci a gare shi. Ashe bawan sarkin nan yana bisa bene kuma duk yana hangen abin da ke faruwa. Daga can nesa ya ɗaga murya yana cewa, kai dakaru, wannan bafatake abin so ne ga sarki, mutum ne mai daraja, zai iya sanyawa a ɗaura mutum ko a sake shi kamar yadda ya sanya aka kore ni a ranar da ake walima a gidansa. Ku kula da kanku, abin da ya same ni na iya samun ku. Da jin haka sai wannan attajiri ya gano bakin zaren, ya ɗaga kansa ya kalle shi sannan ya murmushi, bai ƙara ce musu uffam ba. Ya juya abinsa zuwa gida. Attajiri ya yi tunani matuƙan tunani da ya kamata ya ɗauka. Attajiri ya yi tunanin matakin da ya kamata ya ɗauka, har wata zuciyar ta shawarce shi da ya haifar wa da sarki matsala a mulkinsa, kasancewar shi mutum ne da kowa ke so a garin. Amma sai ya tuna cewa shi matafiyi ne, ya zaga duniya, ya san illar rikici, don haka zaman lafiya ya kamata ya nema ba tashin hankali ba. Bayan wani ɗan lokaci sai ya aika aka kira masa wannan bawa na sarki, ya yi masa karramawa sosai da kyaututtuka, sannan ya nemi gafararsa a kan abin da ya masa a baya.
Wannan abu ya faranta wa bawan sarki rai, har ma yake cewa da attajiri, "Ranka ya daɗe, na gafarta maka, ka girmama ni ka kuma nemi afuwata. Don haka zan yi ƙoƙarin juyo da hankalin sarki gare ka ta yadda za ku ci gaba da mu'amala kamar yadda kuka saba." Abin da aka yi kenan, kashe gari da sassafe bawa ya shiga ɗakin sarki shara kamar wadda aka yi kwanakin baya. Sai ya hau surutunsa ƙasa-ƙasa yana cewa, "A'aha, muna da wawan sarki a garin nan. Kalli yadda ya cika bewa ya zubar a ɗakinsa, abar da ake miya amma ita yake ci." Nan ma dai sarki ya yi wuf ya juyo gare shi ya ce, "Kai wani irin wawa ne, a ina ka ga na cika bewa na watsar a ɗakin nan?" Bawa ya faɗi gaban sarki yana neman yafiya, ya ba da uzurin rashin bacci ne ke sa shi yin gyangyaɗi idan yana aiki kamar yadda ya bayar a baya. Tun daga nan sai sarki ya gane ƙarya bawan nan yake faɗa a duk maganganunsa, sai kuma ya yi da na sanin hukuncin da ya ɗauka a kan attajiri ba tare da ya yi bincike ba. Nan take sa a kira masa shi don ya nemi afuwarsa ya kuma yi masa tanajin kyauta gagaruma. Ƙarshen hikayan kenan. Wannan hikaya na ɗauke da darussa kamar haka. Kada ka raina mutum duk ƙasƙancinsa. Kada ka kai kanka matsayin da ba naka ba. Kada ka rinƙa saurin yadda da magana tare da ɗaukan mataki. Kada ka yi girman kai wajen neman afuwar laifin da ka aikata. To jama'a, muna fatan kowa ya yi sallah lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Ni Shuraihu Usman da na karanto kuma na gabatar da wannan hikaya ke ce muku sai kun ji mu ɗauke da wata hikayar ta daban.